أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana tare da cibiyar magunguna ta Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke number 30 kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna, lamban waya 08037624598. A kasantuwan kwana biyu ba mu ɗan ce komai ba, muka ga yau ya kamata mu ɗan ba da wata gudunmawa domin yanda watan Ramadan ke tunkaro mu, wanda muna fata Ubangiji Allah ya sa mu gan shi cikin ƙoshin lafiya tare da imani ga baki ɗayanmu. Da farko muna ƙara miƙa ta'aziyyarmu ga al'umman Najeriya gabaki ɗaya da duk wani ɗan uwa musulmi bisa iftila'i da ya faru na kisan waɗannan bayin Allah da aka yi a Tudun Biri. Muna miƙa jaje da ta'aziyya ga dukkanin musulmi, Ubangiji Allah ya musu rahama wanda suka rasu. Mu kuma da muke nan, Ubangiji Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Majiyata waɗanda suka jikkata, Ubangiji Allah ya sa su samu lafiya, su koma gidajensu su ci gaba da rayuwa mai albarka. So bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda na faɗi, yau zan ɗan yi jawabi ne akan issue na matsalan ulcer, wato ulcer ta ciki, wato wacce Turawa ke kiranta da peptic ulcer. Kasantuwan gabatowan watan Ramadan, kamar yadda aka sani, mafi yawa al'umma sukan samu matsala akan matsalan ciwon ulcer, wanda da yawa ma za ka ga wasu sukan samu naƙasu wajen samun iya yin ibada a wannan wata mai albarka. So Hausawa kan ce tun da wurwuri gayyan sauro. Insha Allahu, kamar duk shekara mukan ba da irin waɗannan gudunmawa domin al'umma su amfana, domin su yi ibadan watan Ramadan cikin ƙoshin lafiya. Wannan karan ma za mu ba da shi da wurwuri domin masu laruran su dage su haɗa su samu lafiya su yi ibadansu cikin ƙoshin lafiya kamar yadda kowa yake yi. Kar a manta dai a dinga saka mu a cikin addu'o'i, domin yanda aka sani yanzun haka irin waɗannan programs ɗin da muke, akwai al'umma da yawa waɗanda su an tsole musu ido, ba sa buƙatan a yi haka domin a taimaki al'umma, sun fi so kawai a bar al'umma su sha wahala. So mu kuma a koda yaushe muna ƙoƙari ne mu ga cewa an taimaka ma al'umma sun samu hanya mafi sauƙi domin inganta lafiyansu ko da a gidajensu ne cikin taimakon Allah. So in aka dage mu ma ana taya mu addu'a, insha Allahu Allah zai ci gaba da dafa mana. Kamar yadda aka sani, kowa albarkan bakinsa, Allah ne kaɗai ya san irin albarka da tabarraki da yake tare da shi. Shi yasa mu ma muna buƙatan addu'an ku a koda yaushe. So waɗannan abubuwa kamar yadda zan faɗe su, abubuwa ne marasa wahala. Kusan in dai za a je wasunsu wanda ake gani za su yi wahala, in za a je Islamic chemist, insha Allahu za a same su ba tare da an sha wahala ba. Wasu kuma ma za a iya samun su a wajen ‘yan koli. Ba abu ba ne da yake tada hankali wajen neman shi, kuma insha Allahu duk wanda ya bi wannan tsari, da taimakon Allah zai samu waraka daga wannan ciwo na peptic ulcer kamar yadda aka sani. Da farko abubuwan dai da za a nema su ne, na farko akwai abin da muke kira irƙisus. Irƙasus da aka sani wannan, wasu kan ce mai iccen zaƙi, wasu kuma sukan kira shi da asuwakin mata. So duk irin waɗannan dai sunaye ne waɗanda in dai ka je Islamic chemist, insha Allah duk wanda ka ce mai irƙasus za ka gan shi. Itatuwa ne wanda suke kaman sauyoyi, suna nan an yawanci a leda suke ake sa su, kuma in ka tauna shi za ka ci yana da zaƙi, kamar yadda na faɗi nake cewa wasu sukan kira shi da iccen zaƙi. So idan aka samu wannan irƙasus ɗin, abin da za a yi, tunda icce ne, sai a zo a same shi a daka shi da kyau ya yi gari, a tankaɗi garin da za a iya samu.
Ƙila misali cokali 2 ne ko 3. Idan aka samu waɗannan cokali misali ya kai uku a ciki, sai a je a samo turmeric. Turmeric ɗin in son samu ne ka samo busasshe wanda ba a niƙa ba, ka zo da kanka ka daka ko ki zo da kanki ki daka shi, shi ma a sama cokali 1 mai kyau. Sannan bayan an samo turmeric cokali 1, wancan cokali 3, wannan cokali 1, sai a je a nemo garin ruman. In aka je aka nemo garin ruman, shi ma sai a samu kaman cokali 3 a zuba. Bayan an samo garin ruman, sai a je a samo hulba. Shi ma hulban a samo gari, kamar yadda aka sani, sai a sama kaman cokali 1 nasa, sai a zuba a cikin wannan haɗin insha Allahu. Bayan an zuba hulba cokali 1, in kana amfani da garlic, kana iya ɗeban garlic, wato shi ma kamar teaspoon 1 a sa a ciki, a samu habbatus sauda gari a sa cokali 2 shi ma, sai a bi a haɗe su waje ɗaya. Bayan an haɗe waɗannan haɗin waje ɗaya, sai a samu zuma mai kyau in kana shan zuma. In mutum yana shan zuma, sai ya samu haɗin zuma mai kyau kaman lita 2, sai a juye su a cikin wannan zuman, sai a kwaɓa shi. In aka kwaɓa shi aka haɗe shi ya haɗu sosai, sai ka zo da safe bayan ka tashi ka yi sallah, ka samu cokalinka guda 3 ka sha kafin ka ci komai. Da daddare in za ka kwanta bacci, bayan ka gama cin komai, a samu a ƙara shan wani cokali 3, haka za a dinga shan shi. Idan kuma mutum ya kasance bai shan zuma, domin akwai waɗanda Allah ya sa ruwayen jikinsu suka rinjaya, musamman ruwan zafi, zai kasance baya iya amfani da zuma saboda zafin cikinsa da sauransu, in ya sha ma za a iya sa shi haraswa. Duk da dai da yawa na sha ba da shawara, nakan ce mutum ya dage ya dinga sha a haka a haka, cikinsa zai koma normal, ya saba yana shan wannan zuma ɗin insha Allahu. So at least idan aka zo aka samu baka shan zuma, sai a samu ruwan ɗumi mai kyau, kar a sa mai Lipton, kar a sa mai komai, normal ruwa a eba ɗan madaidaici, sai a eba wannan maganin teaspoon 1 sai a sa a ciki. Idan aka samu teaspoon 1 aka zuba a ciki, sai a rufe shi ya jiƙu. Bayan kaman 10 to 15 minutes ya jiƙu, sai a tace shi sai a sha. Shi ma a sha shi da safe, a sha shi da daddare. Hakanan idan ba za ka iya sha da ruwan zafi ba, kana iya samun madararka mai kyau ka dinga zubawa a ciki. Kana zubawa a cikin madara, insha Allahu ta'ala, za a samu a sha shi safe dare kamar yadda yake. Shi ma ana iya zuba teaspoon 1 da safe, teaspoon 1 da daddare. Insha Allahu in aka kasance ana shan wannan abun, ina tabbatar ma da yardan Allah kafin azumi, insha Allahu ta'ala, ko baka azumi, insha Allahu za ka samu waraka daga ciwon ulcer, kuma insha Allahu ta'ala za ka yi azuminka, kuma za ka saka mu cikin addu'a naka a cikin wannan wata mai albarka na watan Ramadan. Wannan shine gudunmawan da muka ga ya dace a yau mu baku domin ku je ku jarraba kuma a yi a dage a yi shi kafin watan Ramadanu insha Allahu ta'ala, domin kowa ya samu ya yi azumi lafiya. Haka muke fata, haka muke buri mu ga cewa kar mutum ya zo yana kukan cewa da azumi ya kasa, ulcer ta sa shi ya kasa yin azumi. Idan ka tsinkayi wannan bayani, da Allah a yi ƙoƙari a yaɗa shi ga al'umma domin al'umma da yawa kafin watan Ramadan su ma su saurara kuma su je su haɗa. Marasa lafiyan ulcer dai mun sani suna nan da yawa. Wani ma in ulcer ta buge shi, wallahi za ka ɗauka a gabanka kamar zai mutu saboda tsananin azaban ciwon ulcer. Don haka ‘yan uwa, duk wanda ya tsinkayi wannan abu ya yi ƙoƙari ya yaɗa shi domin al'umma da yawa su amfana. A nan zan dakata. Sai wani jikon in Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu, a huta lafiya. Kar a manta dai ana tare da cibiyar magunguna ta Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke number 30 kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Lamban wayan mu ko lamban WhatsApp ita ne 08037624598. Ga waɗanda suke ƙasashen waje, ƙasashen ƙetare, Za a cire wannan ziron farko, sai a sa +234, sai a sa +234, sai a sa 8037624598. Musamman 'yan uwanmu da ke ƙasashe suke bibiyar mu, musamman 'yan ƙasashen Nijar da sauransu dai, waɗanda mun saba a cikin wannan shafi suna bibiya sosai da sosai. Wannan ita ne lambar da za a neme mu a tuntuɓe mu ko a yi mana saƙon WhatsApp insha Allahu. Mu kuma in muka gani za mu ba da amsa da taimakon Allah. Kamar kullum dai, kada a kasance ana mana direct message a WhatsApp. Yawanci kafin mu gani yakan ɗauki lokaci, amma in ka biyo WhatsApp, in yau ka yi magana, insha Allahu yau za a baka amsa. Ina fata kowa zai wuni lafiya. Allah ka sada mu da halal, ka haramta mana cin halal, Allah ka sada mu da halal, ka haramta mana cin haram. Nagode, nagode, a huta lafiya.